Wabarakatuh. Yau muna 10 ga watan Rajab, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda kuma shine 10 ga watan Januwari, a 20 ga watan Januwari 2020 da nawa nike da wancan, shi ma 10 nike ko 20 nike yau? Wato shi ma wannan 20 ga watan Januwari 2025. Ga mu a wannan ofis tare da ɗanmu Bilyaminu Ibrahim. Bilyaminu, barka da asuba za mu cewa. Na ga bidiyon sa da ya jiya inda yake ba hukumar Hizba haƙuri da kuma al'ummar musulmai waɗanda ya ɓata marai a lokacin da ke sakin wa'ancan bidiyoyi marasa kyau waɗanda ke ɓata tarbiyyar matasa, kuma ya nuna yayi nadama ƙwarai da gaske akan wannan bidiyoyin. To kuma yanzu haka dai muna tare da shi a wannan gurin, kuma ina fatar bidiyon da na gani jiya, Ibrahim, kai ka yi shi?
Ni ne shi.
To me kake cewa, me zaka cewa game da shi?
Game da bidiyon da na yi jiya, ina mai ba kowa haƙuri, waɗanda na ɓata mare da waɗanda na zaga, ina mai ba kowa haƙuri. Kuma in Allah ya so ya yarda, irin waɗannan bidiyo na daina yin su. Kuma in na sake yin su, duk abin da aka kamo ni aka yi min, ni na ja ma kaina. Kuma ina godiya da hukumar Hizba da ta kamo ni ta yi min tunatarwa game da abubuwan da na kai ba bisa abin ga dokar shari'a musulunci ba. Ina godiya kuma.
To su waɗanda ka ɓata mara a social media ba?
Su kuma waɗanda na ɓata mare a social media, ina mai ba ku haƙuri hannuwa biyu, da Allah ku yi haƙuri ku yafe mu.
Iyayenka da ƴan uwanka waɗanda suka ji ciwon yadda suka ga ɗansu na son ya lalace?
Su ma ina mai ba mahaifiyata haƙuri da ƴan uwana da ƙannena da yannena, ina mai ba ku haƙuri ga abin da nake yi bisa ba bisa ƙa'idan musulunci ba.
Masha Allah. To akwai matasa irin waɗanda ke tare da kai, kamar abokaninka, kamar makota, waɗanda suke ganin kamar ka ɓata ma 'ya'yansu, kuma wasu kuma suna ganin cewa su kai ka ɓata su, ƙananan yara ne kana tare da su, akwai iyayensu duka, me za ka ce?
To su ma ina mai ba su haƙuri, su yi haƙuri, in Allah ya yarda ba za a sake ba.
To yanzu pejin ka, me za ka rinka posting ciki? Me muke tsammani mu rinka gani bisa pejin ka?
To wannan ma feji ina tunanin ba zan sake posting ɗin bidiyo ba.
To in baka sake Okay, in baka sake posting ciki ne ba, za ka buɗe wani?
Kila in Allah ya so. A'a. To zan ci gaba da yin posting ɗin ne. Zan kamar yadda dai mutane suka sani ina yin comedy, zan ci gaba da yin kuma comedy da nake yi.
To amma comedy ɗin mai tsafta koko?
Mai tsafta nake.
Good. So kenan ba za mu sake gani ba, ba za mu ga wa'azin malamai bisa pejin ka ba, sai dai comedy kawai.
A'a, su ma ina yi, zan ɗora yi ina aza.
Za ka ɗauko malamai kana aza sama?
A Masu wa'azi ina yi.
Masu wa'azi? Anya, kafa ka gaya mana wannan kuma ya zama bayan ka ɗaga kuma sai ya zama ba hakan ba.
Yanzu ma ina ɗaga in dai na tayi, yanzu ma in na tayi ina yin so in posting, tunda na sai da za a yi. Tunda ko karatun Alkur'ani ina iya hawa in bi in yi posting ɗin ne.
To kuma malamai masu karantar da tarbiyya su ma kana iya?
Su ma ina iya yi.
To mun bibi pejin ne ba mu gani ba, shi yasa muke doubting haka ne yanzu nan gaba.
Kun bibiye shi?
Eh, mun bibi pejin din ba mu ga posting din karatun malaman sunna ba ko malamai na addini waɗanda ke karantar da tarbiyya, ba mu gani a pejin nan ba. Shi na muke doubting yanzu, anya ko za ka yi?
Zan yi, ni na ce zan yi ayi. Kuma zan yi, ni na ce zan yi kuma zan yi su.
To bari mu tambaye ka. So don Allah, da muka gayyace ka nan Hizba, akwai wani abun da aka yi wanda bai ma daɗi ba?
Gaskiya babu.
Babu. Okay. To abubuwan da aka yi ma, ka ji daɗin su?
Na ji daɗin su.
Nasihohin da aka yi maka?
Na ji daɗin su.
Tsakani da Allah fa?
Tsakanina da Allah na ce.
To alhamdulillah, kamar yadda mun ka jiya ga shi Ibrahim, Allah ya sani mu da ma manufar mu shine mutum ya gyaru, ba wai cutata masa ko kuntata masa ko cin zarafinsa ba, ma buƙatar wannan. Duk wanda mun ka gayyato ko muka kamo shi, to za mu kiyaye da mutuncinsa kuma za mu abun nasa. Kuma ina shaida ma jiya, alhamdulillahi, na kira komanda na jiha, Malam Usman Jatau, na masa wannan bayani, kuma ya farin ciki ƙwarai da gaske da jin cewa lalle ka gyaru. Ya farin ciki musamman yanzu in ya ga wannan bidiyon naka zai ƙara farin ciki ƙwarai da gaske. Haka duka shugabannin Hizba, tun daga shi ciyaman Dr. Ismaila Rungumi har zuwa shi DG Alhaji Nuru Attajiri, har zuwa sauran duka board member da kuma abin da ya shafi daraktoci da abin da ya shafi unit ɗinmu na command, duka za su yi farin cikin ganin wannan bidiyon naka ƙwarai da gaske. Ya mi za ka cewa da wannan?
Ni ma ina godiya da hukumar Hisba, Allah ya ba su dama suka kamo ni, suka yi min tunatarwa da nasiha da abin da nake yi yana ɓata mutane, ba wai ni kaɗai ba. Tunda in wasu suka jiya su ma suna aza duk abin da nake yi bisa kan daidai ne, amma ba bisa kan daidai ba. Ina godiya da hukumar Hisba da ta kamo ni, ta yi min wannan tunatarwa, na gano ba bisa tafarkin gaskiya na nake ba, na watsar da komi na dawo kan gaskiya.
To yanzu mun riga mun sa waɗanda za su bibiyi wannan pejin insha Allah ko wani lokaci. Ga cikin su kuma kaga har da jami'an tsaro ciki, don kaga har da jami'an tsaro sun shigo ciki wannan. So su ma za su ci gaba da bibiya wannan pejin. In suka ga abubuwan da suka saba ma tarbiyyar mu ta Sokoto, ka yadda a kamo ka?
Na yadda.
To insha Allah, da yarda Allah muna godiya. Fatar mu Allah subhanahu wataala ya ci gaba da taimakon ka, ya gyara ma tarbiyyar ka, ya riƙe maka wannan tubar, ya karɓi wannan tubar taka kamar yadda ka ba mu haƙuri. Mu dai gaba ɗaya mun yi haƙuri a madadin hukumar Hisba gaba ɗaya, tun daga ciyaman ɗinta, DG, commander da sauran duka membobi. Gaskiya mu dama shine wannan babban manufar mu, ka gyaru ka zama mutumin kirki, ba kai kaɗai ba, dukkan Basokoce muna so ya zama mai tarbiyya irin tarbiyya ta musulunci wadda Shehu Usman Dan Fodiyo tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya bar wannan ƙasa. Haka muke buƙatar kowa ya zama. Ko da ba mu samu hakan gaba ɗaya ba, to ko da dai kaɗan muka samu, to walillahi alhamdu. Wannan shine fatar mu, roƙon mu ga Allah subhanahu wataala ya gyara mana tarbiyyar mu, kai kuma Allah ya gyara ma rayuwarka, Allah ya inganta ma rayuwa, Allah ya ƙara ɗaga darajarka, ya ƙara ma mutunci cikin al'umma, ya ƙara ɗaga darajarka, ya baka duka abubuwan da kake nema na duniya da kuma na lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau kuma 19 ga wata, wato watan January 2025, mun fita mun zagayo kuma alhamdulillah mun samu nasara. Daga cikin nasarar da muka samu, akwai wani yaro ɗanmu ne, ɗan Sokoto ne, kuma yana shiga TikTok. Shi kuma laifinsa yana faɗin batsa a cikin wannan pejin nasa. Ana ce masa Bilyaminu Ibrahim. So abubuwan da yake yaɗawa cikin TikTok ababe ne waɗanda ba su dace da tarbiyya irin ta Sokoto ba. Za ka ji ya fito yana faɗin batsa, yana zage-zage, yana zagin abu, zagi dai na batsa iri kala-kala. So irin waɗannan abubuwan ba ma son su a cikin Sokotawa, ba ma son su mu ji su ga Basokoce, musamman matashi yaro. Kuma abun bakin ciki sai ya rinka jawo ƙananan yara su ma waɗanda wasu ba su wuce shekara 14, 15, 16 ba. Haka yake jawo su, su ma suna faɗin waɗannan batsa ana yayyaɗawa. Ba don ba ma son mutane su rinka following irin waɗannan pejukan da sai mu faɗi wannan pejin, amma dai muna da recording ɗinsa kuma mun kunna masa, kuma ya yadda shi ɗin ne. Tun ma ba mu tambaye shi ba, shi ya yadda da laifin da ya yi an ka kamo shi. So insha Allah za mu ci gaba da interview da shi, kuma za mu ci gaba da bincike a kansa, kuma da yarda Allah za mu yi masa nasihohi, za mu masa wa'azi. Idan Allah mai girman ɗaukaka ya sa ya yadda ya gamsu, to za mu buƙaci ya tuban ma Allah kuma ya goge wa'annan bidiyoyi akan pejinsa. So idan hakan ta samu, walillahi alhamdu, haka muke buƙata, domin mu abin da muke buƙata ya daina wannan laifin da yake. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara, ya ba wannan hukuma ta Hisba nasara a cikin al'amuran ta gaba ɗaya, ya ba gwamnatin jihar Sokoto nasara, ya ba mu nasara, ya ba al'ummar Sokotawa nasara, ya ba mu lafiya da kuma zaman lafiya. Yan Hisba, muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. Kun yi duk abin da ya kamata zuwa da kamo muna wa'annan masu laifi da kuma zuwa hana wa'annan miyagun ayyuka da tabbatar da ayyuka alkhairi. Allah saka da alkhairi. Dama shine Hisba, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ko? 19 ga watan January 2025, kuma shine 19 har yanzu ga watan Rajab, 2025, a 2026, dubu ɗaya da shekara 246, 1446 hijira manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga mu a wannan ofis na Hisba ta Tudun Wada, branch ɗin Tudun Wada operation, wato ofishin da ke ƙarƙashin operation da patrol na Hisbar jihar Sokoto. Jiya mun yi takaitaccen bidiyo cewa za mu fita patrol, kuma alhamdulillah mun fita cikin nasara kuma mun dawo cikin nasara. Daga cikin nasara da muka samu, mun samu nasarar kamo wasu mutane kusan guda bakwai wanda muka tarar suna zaune suna shaye-shaye. Mun kamo su, mun taho da su a wannan ofis, kuma mun yi interview da su, kuma sun tabbata muna abin da suke, da yake dama mun riga mun kama su suna yi, muna kallon mun gani. To kuma sun zo sun tabbatar da abun nan da muka iske su suna shaye-shaye, ababen da irin ƙwayoyi, irin daga, irin abubuwa da waɗanda ke kusar da hankali. Wanda kuma mun zo nan mun zauna da su ɗaya bayan ɗaya, mun musu nasiha, mun ja musu ayoyi, mun ja musu hadisai, mun nuna musu haɗarin shaye-shaye, mun nuna musu illolin shaye-shaye, wanda kuma alhamdulillah dukkaninsu babu ɗaya wanda muka zo muka zauna da shi muka masa wannan wa'azin face sai da ya zubar da hawaye, sai da ya kuka, kuma ya gane lalle abin da yake ba daidai ne ba. Kuma suka nuna mana sun tuba kuma sun bar wannan abin tsakani da Allah. Kuma mun gaya musu cewa idan za ku bar wannan mugun aiki, to ku bar shi saboda Allah, saboda daga cikin sharuɗan tuba dai mun san su tun daga Ahadari, wato annadamu ala ma fata, wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin, wa an yatruka al-ma'asiyata in kana mutalabbisan biha, wa an yarudda haqa'iqal adh-dhalama al-madlumin, idan ya zama na bayin Allah ne. Kenan dai guda uku ne. Idan kuma ya haɗa tsakaninka da ɗan adam ne, to sai ya zama guda huɗu. Duka mun ja musu wannan, mun faɗa musu wa'annan sharuɗan, kuma duka sun yadda, har sun yi mana kuka sosai, kuka ba wanda bai mana kuka, yana zubar da hawa, yana hihihi, yana nuna dai damuwarsa. Kuma sun yi alƙawalin ba za su ƙara ba. Wannan nasara ce, ba ƙaramar nasara ce ba. Kuma muna fatar haka ɗin ya zama Allah ya kama musu, ya taimake su, su daina wannan sabon Allah na shaye-shaye, domin su zama masu amfani ga al'umma, su zama masu amfani ga iyalansu, kar su ba ma iyalansu abin faɗi. Wannan gaskiya duka abin da ya kamata mu yi musu mu yi, kuma sun yi ɗauki wannan alƙawalin, kuma sun rubuta muna a rubuce, yana nan aje insha Allah. Kuma sun ce ba za su, kuma mun tabbata musu in muka sake kamo su ya nuna ba su tuban gaskiya ba, to za mu haɗa su da hukumar da ta dace. So wannan shine gajiya kenan. Yau kuma alhamdulillahi, yau ranar 19 ga wata kenan, yau muna Lahadi, mun sake fita alhamdulillah, kuma mun je mun zagayo birnin Shehu. Alhamdulillah, duk inda muka je ana sa muna albarka, ana cewa Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah shi ba ku nasara. Ana murna da wannan zagayen da muke yi. Amma fa kar mu ɗauka cewa kowa da kowa ne. A'a, mutanen kirki suna murna da mu, miyagun mutane su ko suna bakin ciki da mu. So wannan dama shine ka'ida, ba bai yiwa duka kowa ya soka. So wannan farin cikin da muka samu ga mutanen kirki da nuna farin ciki gare mu ya ƙarfafa mana gwiwa ƙwarai da gaske. Bayan hakan kuma akwai wani yaro wanda ake ce ma Bilyaminu Ibrahim. Bilyaminu Ibrahim yana sakin wasu bidiyoyi waɗanda suke ba su dace ba a tarbiyya irin ta Sokoto. Yana batsa a ciki, yana sakin kalimomi na batsa waɗanda ba sa da kyau